Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. Kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. A yau muna wato sati na 37. Za mu tashi wato topic ɗinmu yau wato akan mukawwinat litu'alaji alamun zahar, wato maganin ciwon baya. Saboda yawa mutane yanzu faƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a ga yaro shekaru ba su taka kara sun karya ba, matashi mai jini a jika, amma ga suka same shi yana ciwon baya da sauransu. To sakamakon mutane da yawa suke yawan zuwa akan wannan issue ɗin, da manyan mutane da wanda ma bai kamata a ce yana da wannan matsala ba. Muka ce to bara mu ba da gudunmawa akan wannan. Abubuwan da za a nema akwai raihan. Idan aka samu raihan za a daka shi, idan aka daka shi sai a ɗebi cikin cokali ɗaya, sai a zuba shi a kofi ɗaya a tafasa na ruwa. A zuba kofi ɗaya na ruwa a tukunya, sai a sa cikin cokali ɗaya babba na wannan raihan ɗin, sai a dafa. Idan aka dafa sai a kawo zuma a sa cokali ɗaya ko cokali biyu, yadda dai kake son zaƙi, ba a sa siga sai dai zuma. Sai mutum ya riƙa shan sa sau biyu a rana, sau biyu a rana, safe dare, safe dare. In Allah ya yarda yana saurin fatattakan wannan ciwon da ya riƙe mutum baya. Kun ga wannan abu natural abu ne, natural abu ne, mutum ya ƙoƙari ya nemi wannan. Sai wato samfi na biyu, ma'ana nau'i na biyu, za a samu kurkum. Idan aka samu kurkum za a shi ma daka shi, idan aka daka sai a ɗebi cokali ɗaya na nashi a zuba a tukunya, a zuba ruwa cikin kofi ɗaya. Idan aka zuba cikin ƙarfi kofi ɗaya sai a dafa, idan aka dafa sai a juye shi, shi ma za a iya zuba zuma cokali ɗaya ko cokali biyu bayan an juye shi a kofi sai a sha. Shi ma insha Allahu ta'ala zai taimaka abin da ya shafi wato ciwon baya kowane iri ne, da izinin Allah za a yi amfani da shi. Sai abu na uku, zanjabil, wato citta, uwar magunguna kenan ko? Ita ma ana ganin tana ɗaya daga cikin wajen fatattakar abin da ya shafi matsalolin wato baya, riƙewar baya, ciwon baya, gefen baya, dukkan wani nau'in baya, saman baya, insha Allahu ta'ala. Shi kuma za a samu, idan aka niƙa ta za a ɗebi cokali ɗaya, za a zuba ta a ruwan zafi tafasasshe. Idan aka zuba a cikin ruwan zafi tafasasshe sai a sa zuma sai a sha. ‘Yan uwa masu albarka, wannan duka kun ga abin da ya sa ban haɗa su uku ba, samfin guda uku, wato kurnuful da kuma wato raihan da kuma abin da ya shafi citta, kowanne da mazauninsa. Wani baya son kurkum, wani baya son citta, wani kawai abin da yake so raihan, wani baya son raihan. Mun fahimta, duk da dai magani ne. To shi yasa a binciken da muka yi, yadda muka ba ku haka muka gani mu ma, tunda sai mun zo mun yi research sannan mu zo mu gabatar da wannan wato barnamiji namu. Za a yi haka tsawon sati ɗaya zuwa kwana 10. Sati ɗaya zuwa kwana 10. In son samu ne a sha kafin a ci komai. Wato abin da ya sa ake son maganin musulunci yake da fa'ida kafin a ci abinci, na farko abinci ne, sannan kuma sai ya fi maka aiki sosai da sosai. Saboda abubuwa ne wanda babu side effect, abubuwa ne genuine wanda suka fito daga bakin fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi maganin ƙarfin maza, basir, sanyi. Wasu da yawa sun san wannan magani namu, wannan wato mai take matan kanawa. Mun gan shi muna ba da sarinsa mu duk inda mutum yake za mu kai.
Kai masa saƙon maganinsa cikin aminci. Wannan na maza ne, iya zallan maza suke amfani da shi. Da yawa wasu sun sani, wasu kuma ba sani ba. Domin social media ko da yaushe wasu suna sun shiga, wasu kuma yanzu za su ma shiga. Gashi ga magungunan da yake, gashi nan yana magunguna da yawa sosai da sosai. Lokaci ba zai ba da damar a karanto su gabaki ɗaya ba. Akwai yana sanya saurin, yana hana kawowa da wuri, sannan kuma yana sa dogon zango, yana fitar da fitaccen maniyyi, yana daidaita 'ya'yan maraina, yana ƙara sha'awar namiji, yana fitar da cutar sanyi, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi, yana ƙara cin abinci, yana ƙara lafiyar jikin ɗa namiji, yana sabunta ƙwayoyin haihuwa da dai sauransu. Lokaci ba zai ba dama a yi ba, amma mutane da yawa sun san wannan magani. Ko guda 100 nawa mutum yake so, ko dubu nawa ne mutum yake so, akwai shi available. Kuma duk inda mutum yake za a tura masa saƙon magani cikin aminci. Muna Nigeria, Kano State, kasuwar Tarauni, muna block.